In mutum ya laifi ba, shi zai kashe kanshi da kanshi. Amma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ba mu da wannan. In mutum najasa ya zuba a jikinsa, sai a ce ya kawo reza ya yanke wurin inda najasa zuba. Mun ko sai mu wanke lafiya lau, ko ba haka ba? Suna nan da ire-iren waɗannan. To su in aka ce annabi ne, dole ya zo da wani shari'a. To shi Daniya ba annabi ba ne, da ya zama malami sai ya zama da sarkin shi Buktu Nasar ana bauta masa, sai shi baya bautarsa. To ina annabi Allah, ina bauta wani katon banza? A wannan bai taso ba. To saboda haka sai mutane dama sauran malamai bokaye na zamanin wanda suke kan addinin bautar sarkin, sai suka tasa sarkin cewa ya kake zaune da mutumin da baya bauta maka? Maimakon ya kore shi, sai ya ce a je a haƙa rami. Aka je aka haƙa rami wajen ba a misalin zurfin rami ba, bai dai kai da na Annabi Ibrahim ba. Aka cika ramin aka sosai, aka zuba ramin wa babban gaske, sai aka zuba zakoki guda bakwai a ciki, sannan aka jefa shi a ciki. To ku rabu da shi, ku ƙyale shi, na hukuncin da za mu masa ke. Suka tafi suka bar shi wata da watanni, suka dawo, kawai sai suka ga kawai suna rubuta juna da shi da zakokin suna wasa. Kawai suna wasa da juna, suna hirarsa. Abin ya dame su, ba rayuwa ya dame su ba. Me suka ce har suke da lafiya, har suke wasa, har suke dariya? Da shi da zakokin sun zama abokan juna. Ta yi umarni ne na Allah, ina zaki zai cika? Allah bai ce cika ba, ai umarni ne na Allah. To ba a sake shi ce annabin Allah ba. To irin nashi jarabtar ke da jibi annabi Yahaya, irin nashi jarabtar, jibi annabi Zakariya, wa Isa, annabi Isa irin nashi, wa Ibrahim, kowa da jarabtarsa. Yawwa, ba da ya ce da salawatullahi alaihi, tsiran Allah ya tabbata a kansu dukansu.
وهم خيرته.
Su ne zaɓaɓɓun halittun Allah, kuma su ne masoya Allah na haƙiƙa.
وأحباؤه.
Wa asfiya, su ne wa'inda kalautattu a gun Allah. Aka ce mutum wani asfiya wa kai safiyin wani ne, to tamkar amini na ina da damuwa, kana ina? Ya ce ina wuri kaza, jira ni, ko kuma to ka zo ina gida, ko kuma jira ni a gida. Sai ka je ka ce mashi wani, ce akwai damuwa, ce me ke faruwa? Ce kaji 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 kaji. Ce wannan ba damuwa ba ne insha Allah. Ko a samu maslaha na shawara, ko a samu maslaha kila abin ya zama wani abu ne wanda yake buƙatar hidima ta kuɗi, wanda dai akwai soyayya da yarda, kun ɗauki junanku abu ɗaya, shikenan. To shi wannan shi ake ce masa safiyi. To annabawan Allah, Allah bai buƙatar komai abin kowa, amma su ne safiyansa. To su menene Allah ke samu? Su ke bauta ma Allah a cikin bayinsa yadda yake so, shikenan. Shi Allah haka yake, wa ma halaktul jinna wal insa illa liya'budun, bautan yake so. To su ke yi daidai. Mu duk namu rakiya ne, eh, yan ku cika wuri ne. Allah ya karɓa.
نعم، فاعلم.
Ka sani, Allah ya ce wa faqana Allah wa iyyaka, da ni da kai mai karatu, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.
أن أفعال الله تعالى كلها عدل.
Duk abin da Allah ya adalci ne. Mutane mu san me ya adalci. Kullum muna faɗa baki mu ce adalci, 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 ba ma aiki da shi yadda yake, ba ma aiki da shi yadda yake. Abin da ake ce ma adalci, yanzu ina zaune a nan, ga hulata a kai, ga rawani na yafa, sai in cire rawanin sai in ijiye. An fahimta da kyau? Sai na zauna ba rawani na, da dukan fito ba rawani, ko kuma ina yawo ba rawani. Don Allah, na yi zalunci? Ina tambaya ne, na yi zalunci ko ban yi ba? Ko sai na je ɗaki na cire wannan, ko sai na aiki yaro na cire wannan, na ce ɗauko wani rawani in sa. Yanzu da wannan rawanin da na cire da wancan da na sa, wa na cuta a cikinsu? Babu. Wannan shi ne adalci. Ma'ana duk abin da yake naka ne, ba na wani ba ne, ka yi yadda ka ga dama da shi. Abin da yake naka ne, ba na wani ba ne, to duk yadda kai da shi adalci. Saboda haka shi yasa Allah, yadda mai risala ya gaya mana, yana sa wanda ya ga dama a wuta. Don Allah malamai a ƙarasa, sai ce da mene? Da adalcinsa. Yana sa wanda ya ga dama a aljanna da mene? Eh, bi fadalihi, bi fadalihi. Shi ba da adalci aka sa shi ba. An gane ko ba gane ba? Wanda aka sa a wuta, adalci ya kai shi wuta, domin shi bawan Allah ne, haka Allah ya gara ba da abin shi. To me yasa aka sa a wannan a aljanna? Falala ne, ba aikin shi ya kai shi aljanna ba. Shi kullum kaji an ce.